Farar hula sun yi tir da ɗaurin watanni 6 kan matashin da aka ce ya zagi shugaban ƙasar Kamaru. Ƙungiyoyin farar hula da masu kare haƙƙin bil'adama a Kamaru sun yi Allah wadai da hukuncin ɗaurin watanni 6 da wata kotu ta yanke wa wani matashi mai suna Patrice Menge bayan samunsa da laifin zagin shugaban ƙasar Paul Biya. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan an zargi matashin da wallafa saƙonni a kafafen sada zumunta da hukumomi suka bayyana a matsayin cin mutuncin shugaban ƙasa. Hukuncin ya haifar da cece-kuce a cikin ƙasar, inda masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka ce hakan barazana ce ga 'yancin faɗan albarkacin baki. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi kira ga gwamnatin Kamaru da ta mutunta 'yancin bayyana ra'ayi ba tare da tsoratar da masu sukar gwamnati ba. Sun kuma ce amfani da dokokin cin mutunci wajen hukunta masu bayyana ra'ayoyinsu na iya kuntatawa demokaradiyya da 'yancin jama'a. A baya ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun nuna damuwa kan yadda ake kamawa tare da gurfanar da wasu 'yan siyasa, 'yan jarida da ma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama bisa zargin cin mutuncin gwamnati da ko kuma shugaban ƙasa.
Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Bichi ta Tarayya, Honorable Abubakar Kabir Abubakar, ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin haɓaka babban asibitin Bichi zuwa asibitin ƙwararru, tare da shirin ƙarfafa sabon asibitin koyarwa a ƙaramar hukumar. Ya ce an riga an samar da na'urorin dijital X-ray, injinan iskar oxygen guda 40, da injinan wankin ƙoda guda huɗu, yayin da ake jiran isowar na'urar CT scan domin kammala aikin. A cewarsa, ana kuma shirin inganta sashen tiyata na asibitin domin rage cunkoso a manyan asibitocin Kano da inganta ayyukan kiwon lafiya ga al'umma. Haka zalika, ya bayyana cewa gidauniyar Kabir Abubakar Bichi Foundation ta ɗauki ma'aikatan lafiya 120 na wucin gadi domin tura su cibiyoyin kula da lafiya na matakin farko. Ɗan majalisar ya kuma roƙi gwamnatin jihar Kano ta ɗaga darajar cibiyoyin lafiya na Ɗan Zabuwa da Saye zuwa manyan asibitoci, tare da alƙawarin ba da cikakken goyon baya wajen samar da kayan aiki da gine-gine na zamani. Ya yabawa kwamitin da ya jagoranci ɗaukar sabbin ma'aikatan lafiya, sannan ya buƙaci ma'aikatan su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa, riƙon amana da sadaukarwa wajen yi wa al'umma hidima.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya da Bankin Raya Afirka na AfDB sun cimma yarjejeniyar kafa hanyar sarrafa ma'adinai ta Yammacin Afirka daga Legas zuwa Dakar. An amince da wannan gagarumin shiri ne yayin taron ministoci kan ma'adinai masu muhimmanci da aka gudanar a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Babban burin wannan haɗin gwiwa shi ne kawo ƙarshen fitar da ɗanyen ma'adinai zuwa ƙasashen waje ba tare da an tace su ba. Gwamnati na son tabbatar da an sarrafa albarkatun ƙasa a cikin gida don ƙara musu daraja da kuma samar da miliyoyin ayyukan yi ga matasa. Bankin AfDB ya yi alƙawarin bayar da tallafin kuɗaɗe, ƙwararrun masu fasaha domin samar da damar gina abubuwan more rayuwa da masana'antun da za su ɗore na tsawon lokaci. Ƙasashen da ke kan hanyar ta Legas zuwa Dakar za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen bayar da gudummawa a fannoni daban-daban na tace ma'adinai na musamman. Wannan aiki zai magance ƙalubalen kasuwancin ƙasashen Afirka da kuma ruɓanya hanyoyin samar da ayyukan yi, musamman ga matasa. Aikin zai ratsa ta Benin idan ya tashi daga Najeriya, sai Ghana, sannan Cote d'Ivoire da Liberia, sai Sierra Leone, sannan Guinea da Guinea-Bissau, sai dai kuma ya tsaya a Senegal.
Gwamnatin Chadi ta sanar da aniyarta na ficewa daga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya (ICC), tana mai cewa kotun ba ta gudanar da ayyukanta cikin adalci.
Kuma ta fi mayar da hankali kan ƙasashen Afirka wajen bincike da gurfanar da waɗanda ake zargi da manyan laifuka. A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chad ta fitar, ta ce ta riga ta aika wa Majalisar Ɗinkin Duniya wasiƙar fara tsarin ficewa daga kotun bisa yarjejeniyar Rome Statute da ta kafa ICC. Ficewar ba za ta fara aiki nan take ba, domin tana ɗaukar aƙalla shekara guda kafin fara kammalawa. Gwamnatin Chad ta ce ta ɗauki wannan matakin ne bayan nazarin yadda kotun ke aiki tun bayan kafuwarta a shekarar 2002. Ta zargi kotun da nuna son kai da kuma mayar da hankali kan shari'o'in da suka shafi ƙasashen Afirka, lamarin da ta ce ya sa ta rasa amincewa da ita. Wannan mataki ya sa Chad ta shiga jerin ƙasashe da suka sanar da shirin ficewarsu daga ICC a baya-bayan nan, ciki har da ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu goyon bayan kotun kuwa na cewa ICC na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen hukunta masu aikata manyan laifukan yaƙi, kisan kiyashi da ma laifukan cin zarafin bil'adama a faɗin duniya.
Iran ta yi gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na sake toshe tashoshin jiragen ruwanta ko hana zirga-zirgar jiragen ruwa zai haifar da ƙazancewar yaƙi ne, tare da jaddada cewa za ta mayar da martani kan duk wata barazana da ta fuskanta. A cikin wata sanarwa da hedikwatar Khatam al-Anbiya, wadda ke jagorantar ayyukan yaƙin Iran, ta fitar a daren Litinin, ta ce Amurka ta yi barazana ga jiragen ruwan Iran da jiragen kasuwanci da tankokin mai a cikin ruwan ƙasar cikin kwanaki 3 da suka gabata. Sanarwar ta ce, "Muna gargaɗin cewa wannan mataki na Amurka ana kallonsa a matsayin faɗaɗa yaƙi a yankin ne, kuma kamar yadda rundunonin sojin Iran suka nuna a aikace, ba za su bar wata barazana ko ta'addanci daga rundunar Amurka ba ba tare da mayar da martani ba." Wannan sabon gargaɗin na zuwa ne yayin da rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da ƙamari, inda hare-haren ramuwar gayya tsakanin ɓangarorin biyu suka shafe kusan makonni 2 ba tare da tsaiko ba. Rikicin ya ƙara zafafa ne kwanaki 3 da suka gabata, a daidai lokacin da ake nuna kyakkyawan fata kan yiwuwar samun ci gaba a tattaunawar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai tattaunawar ta tsaya cak, yayin da Donald Trump ke ci gaba da jaddada cewa idan ba a samu sakamako mai gamsarwa ba, zai iya la'akari da ɗaukar matakin soja kan Iran.
Bayan harin da aka kai a faretin masu neman 'yancin jinsi CSD a Berlin, gwamnatin Jamus ta bayyana aniyarta ta ƙara tsatstsauran matakan tsaro domin daƙile barazanar masu tsatstsauran ra'ayi. Firaministan Jamus Friedrich Merz ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, sai dai masana sun yi gargaɗin cewa ba zai yiwu a sanya ido ga dukkan masu tsatstsauran ra'ayi ba, duk da cewa hukumomi na ci gaba da bibiyar ɗaruruwan mutanen da ake zargi da irin wannan aƙida, lamarin da ya sake tayar da muhawara kan yadda za a ƙara inganta tsaron cikin gida da kuma hana aukuwar irin waɗannan hare-hare a nan gaba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham, inda suka tattauna kan ƙarin tallafin tsaro ga Ukraine, musamman samar da garkuwar kariya da za ta riƙa kakaɓo makamai masu linzami da Rasha ke harbawa. Zelensky ya yaba wa irin goyon bayan da Birtaniya ke baiwa ƙasarsa tun bayan fara yaƙi da Rasha ta ƙaddamar. A nasa jawabin, Firaminista Andy Burnham ya jaddada cewa Birtaniya za ta ci gaba da marawa Ukraine baya, yana mai cewa ƙasarsa na goyon bayan Ukraine 100% a yaƙin da take fuskanta.